Kukan miya, kuka ta miya wadda aka daka ta zama gari, ita ce sirrin. Idan babban mutum ne zawo da ki tsayawa, za a samu babban kofi a zuba ruwan sanyi, a ibi kuka cokali ɗaya babba a zuba a juya, ya ɗauka ya sha ko ku bashi ya sha, shi kenan. Shi kenan. Gudawa kowace iri ce za ta tsaya cikin yarda Allah. Idan yaro ƙarami ne daga shekara 12 abin da ya kai shekara 5, za a ɗibi ƙaramin cokali teaspoon a zuba a ruwa ƙaramin kofi a juya a bashi ya sha, shi kenan za ta tsaya. Yaro na goye wanda yake shan nono yana ta zawo, a ɗibe ta a hannu a sa mishi a baki a zuba mishi a harshe a bashi nono ya sha ya haɗiye, duk zawon da yake zai tsaya. Macen da za ta yaye ko ta yaye yaro yana zawo, a ibi kuka a lasa masa a harshe a bashi ruwa ya sha. Kuka a ɗan dangwalo a lasa mai a harshe a bashi ya sha, za ta tsaya. Shi kenan. Idan ka gwada kin gwada kin gayi, dan girman Allah ku sanar da wasu masu gwada. Kar ku manta da subscribe, ku yada wannan channel ɗin cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu domin a ƙaru. Ka yada kai ma kana da naka sakamakon a wajen Allah. Wallahi za ka samu ladar da Allah yake bayarwa, wanda suke binciken suke faɗa, mu ma muke faɗa. Duk za ku yi tarayya cikin wannan idan kuka yi sharing, kuka yi subscribing, aka yada bidiyoyin suka shiga cikin al'umma. Mutane na nan da cututtuka a cikin jikinsu, amma mafi yawa ba a san magunguna ba, kuma ga magunguna a jikinmu. To kar a manta da subscribe da sharing da comment. Sai mu haɗu a wani makon ma. Assalamu.